Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
In a kotu ta same shi da laifi, to zai biya ko dai taron miliyan 500 ko kuma ya je prisoner na shekara 7.
Su gane abin da suke kuskure ne, su kuma gaggauta neman afuwa da yafiyar 'yan jam'iyya.
Duk wani ɗan miliyan jihar Kano jiya ƙwaya farin ciki domin baba ya gwangwace mai alheri.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jain ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan matsin lamba da kamfanin mai na ƙasa NNPC ke ci gaba da samu kan batun gurɓataccen man fetur kimanin lita miliyan 100 da ya kewaya sassan ƙasar nan. Yanzu haka dai kamfanin na NNPC ya ɗora alhakin waccar matsala ga wasu kamfanonin da ke sayan man a faɗin ƙasa. Cikin wani jawabi da ya yi wa manema labarai, shugaban rukunin kamfanin Malam Mele Kyari ya ce kamfanonin mai na 'yan kasuwa su ake zargi da shigar da gurbataccen mai ƙasar nan wanda ya haddasa lalacewar ababen hawa. Mele Kyari ya ce kamfanonin MRS da Oando da Duke Oil da Emadeb su ne suka yi dakon man zuwa Najeriya. NNPC ta samu rahoton man da ke ɗauke da sinadarin methanol da yawa a cikinsa a ranar 20 ga watan Janairun wannan shekara da aka ɗago daga ƙasar Belgium. Ya ƙara da cewa duk da ma'aikatansu na hukumar kula da hada-hadar mai ta ƙasa sun tantance jiragen da suka yi dakon man kuma suka ba su damar wucewa, aikin tantancewar bai tanaji duba yawan sinadarin methanol ba. Tun a watan Janairu ne masu ababen hawa suka fara fuskantar dogwayen layi a gidajen mai na faɗin ƙasar nan, lamarin da NNPC ke cewa hakan ya faru ne sakamakon dakatar da sayar da gurɓataccen man da suka yi. Kuma a zantawar sashen Hausa na BBC da shugaban hukumar da ke kula da hada-hadar mai ta ƙasa, Malam Faruku Ahmad, ya ce tunda suka kula da rashin kyawunsa suka dakatar da defo-defo ɗin da ake ɗauko man daga gare su.
Muka duba wajen bincike-binciken mu cewa ya shigo da wani sinadari da ake cewa methanol. To da suka shigo da shi sai muka gano cewa lalle wannan bai kamata a shigo da shi ba, sai muka tsaye da duka jiragen ruwan da ke shigowa da shi, kuma inda defo-defo na Lagos da Calabar da Warri da aka riga aka saukar da man, muka tsaida su, muka ce kada su hita, kada su ayi lodi. Motocin da suka yi lodi kuma suka tafi, waɗanda muka iya tsaidawa aka tsaida su. Amma dai kafin mu yi wannan, wani man ya dan shiga cikin ƙasa har ya shiga cikin gidajen mai. To amma shi wani abun muka samu muka tsaida, muka cire, aka gyara, aka ciccire duk wanda baya da kyau, aka tara shi daban. Kuma a halin yanzu da muke magana akwai mutanen kwamiti kwamiti da muka hada na mutanen NNPC da nan authority da mutanen gidajen mai na major marketers da kuma depot owners, duka muka hada. Yanzu suna a Lagos suna nazari akan cewa duka aje ko depo depo a ciccire dukkan man da baya da kyau a aje shi daban, wanda ke da kyau a sashi cikin kasuwa. Abin da ake yanzu kenan. To wannan suka shigo da cikin da man su mun riga mun gano su waye. Kamfanin wani babban kamfani a ƙasar Turai shine ya kawo su, ya sai da man mutane, ya sai ma har da ma'aikatan man fetur ta ƙasa wato NNPC. To mun riga mun gano, kuma za mu ɗauki mataki akan shi akan harkan doka. Su kuma NNPC sun ce za su ɗauki mataki akan shi akan harkan nasu na saye da sayarwa. Abin da yasa kake ganin layi layin mai, saboda mu a hukuma sun tsaye da duka motocin da suka ɗauko man da ba mu tabbatar da ko na ƙwarai ba ne ko na ƙwarai ba ne, muka tsaye da motocin. Sannan kuma depo depo da suke lodi muka cika da su lodi, sai an tabbatar da cewa man da za a yi lodi na ƙwarai ne.
Malam Faruku Ahmad, shugaban hukumar kula da hada-hadar mai ta ƙasa. Kuma tun a ranar Talatar da ta gabata an jiyo yadda ƙungiyar dillalan man fetur ɗin 'yan ƙasa ta bakin shugabanta na Kano, wato Bashir Ahmad Dan Malam, na neman afuwa ga jama'ar ƙasa kasancewar sayar da wancan gurbataccen mai. Sai dai kuma a wannan rana majalisar wakilai ta ƙasa ta buƙaci kamfanin na NNPC da ya tabbata ya ɗauki matakin dakatarwa ga waɗancan kamfanoni da ake zargi da shigo da gurɓataccen man. Hakan da yana cikin wani ƙudurin gaggawa da bulaliyar majalisa Muhammad Munguno ya gabatar a gaban majalisar, inda ya ce la'akari da yawaitar lalacewar ababen hawa da kuma kayayyaki ya sanya su a latilas majalisar ta ɗauki wannan mataki. Kuma a majalisar dokokin ƙasar, inda a baya-bayan nan aka jiyo yadda majalisar ta yi karatu na biyu game da dokar hana fita ƙasashen waje domin neman lafiya.
Batu ne daida idan za a iya tunawa tun a shekarar 2014 aka aiwatar da shi, inda a wannan lokaci majalisar ke yi mata kallon ƙurilla domin sauya mata fasali, ta yadda dukkanin wanda aka samu da laifin ɗibar kuɗin jama'a ya kuma fita ƙasar waje domin neman lafiya, kotu za ta yi masa hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan ajiya da gyaran hali, ko kuma taron naira miliyan 500, ko ma dai idan da yiwuwa a haɗa masa duka biyun. Honorable Abubakar Yunusa guda ne cikin mambobin majalisar wakilai, ya yi wa BBC ƙarin haske game da wannan doka.
Akwai sashi na 46 na dokar wanda ya bada dama ga kowane ɗan Najeriya na ya nemo lafiya ko a ƙasan waje ko a ina ma a duniya. A sai ya ce to amma kada ma'aikacin gwamnati wanda yake aiki a federal ko kuma wanda yake aiki a jiha ya tafi duba lahiyar shi a ƙasan waje sai da dalili kwakwara na cewa ko dai likitoci a nan su ne suka ba da shawarar a nan Najeriya ba za a iya ba, dole a hidda shi ƙasan waje. To shi bai kawo wannan ƙudiri a majalisa wanda muka karɓa muka ce an yi mata karatu na biyu har an tura ga 'yan kwamitin health su duba shi kafin a dawo. Wannan dokar tana nan, amma in ka duba dokar to ga wanda kuma ya saba fa wani irin horo za a masa.
Me ja hankalinku aka ga buƙatar ayo wannan doka kamar gyaran fuska?
In kai la'akari da ƙasanmu da muke ciki a yanzu, zaizayen kusan arzikinmu na Najeriya wanda yake tawaya. Sannan dibi kuma da cewa abinda yawan ma'aikatan gwamnati kowa ke tashi ya fita ƙasan waje, kuma duk kuɗin gwamnati ake ɗiba ake tafiya da su. Sannan wannan kuma yana kawo naƙasu ga ainihin ce asibitocin Najeriya, yana daɗa gurgunta su. Akwai kuma wani kumbiya kumbiya da wani magudi da ake yi, sai ka ga likita a nan Najeriya ya haɗa baki da wani na ƙasan waje, sai a je can sai su yi kashe mu raba. To duk dukiyar ƙasa ake ɗauka. To duk da cewa wannan dokar tana nan, ga wanda ya saba baka dai iya hukunta shi.
Menene gyaran to yanzu me ake buƙata a yi?
Gyaran shine aka ce a sako da horo duk wanda aka samu da wannan laifi na ɗaukan kuɗin gwamnati ya fita ya je shi ya nemi lafiya ko na ƙasan waje, aka same shi da ya saba wannan dokar, to aka ce in kotu ta same shi da laifi to zai biya ko dai taron miliyan 500 ko kuma ya je prisoner na shekara 7 ko kuma dukansu da tarar da prisoner shekara 7 ɗin.
Honorable Abubakar Yunusa kenan, guda cikin mambobin majalisar ƙasa, kuma sauke nauyin wakilcin al'umma na bayuwa ne ga su kansu wakilan, wanda Adda'ullahi Baba News ke cewa sun gani a ƙasa game da wakilcin sanatan Kano ta Arewa.
Yau mai girma sanata Alhaji Barau Jibrin Male, mutumin Allah, wallahi ya kamata mu al'umma jihar Kano mu jinjina masa, mu yaba masa saboda irin ayyukan alheri da yake yi wajen inganta rayuwar ɗan adam, wajen bawa mutanen jihar Kano gudunmawa ta fannin da suke so a basu. Yau ina mai tabbatar maka duk jihar Kano 44 local government, mazaɓu 444, duk ayyukan alheri na mai girma sanata Barau Jibrin Male, mutumin Allah, ya shafi wa'annan local government ɗin da mazaɓun nan da muke so a jihar Kano baki ɗaya.
Ƙananan hukumomin da yake wakilta fa an ce har yanzu akwai waɗanda babu san ma ana yi.
Local government 13 da mai girma sanata Male yake wakilta, ba irin ayyukan alherin da bai kawo musu ba, shi yasa yake yi musu.
Me ya hana al'ummar yankin su zo suna bayyana cewa an yi musu kaza, an yi musu kaza?
Shi mai girma sanata Barau Jibrin Maliya da kuma duk mai hankali ya tabbatar da cewa mai girma sanata Maliya yana yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka, ba ma iya al'ummar da yake wakilta ba. Al'ummar da yake wakilta ai ko yaushe a cikin gode masa suke yi. Abin da zai baka kuma ban sha'awa da jin daɗi, na mai tabbatar maka tafiya mai girma sanata Maliya, Allah yana azurta ta da mutanen arziki. Yanzu idan ka ɗauko Hajiya Sa'adatu M Yola, mutune arziki wacce take da ƙungiyar Maliya Women Awareness, ina mai tabbatar maka Hajiya Sa'adatu M Yola ya kamata duk masoyin mai girma sanata Maliya zuwa ya ba mata, jinjina mata. Wannan ƙungiya ta Maliya Women Awareness Forum ta jihar Kano da ta kirkire ta, ta tashe ta, ta ɗibi dandazon mata ta zuba su a cikin ƙungiyar nan, ina mai tabbatar maka tana zagayawa birni da kauye tana tallata
Amma ina matan ƙungiyar, ina mambobin ƙungiyar mata su zo su yaba da kansu ba?
Ai a A matsayina na masoyin mai girma sanata Maliya, mu mun san waɗanda suke fito da kayan aikin su taimaki tafiya mai girma sanata Maliya.
wallahi ba matsayinsa da namiji.
Hajiya Sa'adatu M Yola, shugaban ƙungiyar Maliya Women Awareness Forum ta jihar Kano, ina mai tabbatar maka da dukiyarta, ba wai da aljihun mai girma sanata wai take yin abubuwan alherin da take gudanarwa a wani ƙungiyar ba.
Abda'ullahi Baba News ɗan siyasa a jam'iyyar APC, kuma da yake batu ake na amfana. An jiyo Musa Zankanna yaba wa gwamnatin Kano bisa yadda ta yi ƙoƙari Wajen jika hantar 'yan jam'iyya bisa ƙoƙarin da suke na tallata ayyukan gwamnatin.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan abun da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje a ƙarƙashin sauro mai hana giwa bacci ya je ya kulle kulle a Abuja, har gwamnatin Kano ta farka ta zo ta buɗe lalita ta zo ta taimaki 'yan rediyo. To alhamdulillah, muna gode wannan sha'ani. Da Sha'aban bai je ya je ya zunguro gwamnatin ne ya kifar da siyasar ƙasa fa ya karɓe siyasar, da ba za a zo a yi muku haka ba. Sannan kuma muna kira ga wannan gwamnati bisa zargi fa wannan lalita ta mu da jihar Kano an karkatar da ita, za a sarayar da ita a wani guri. Muna ji, muna gani, muna sauraro, mun yi notisin kuma. Sannan kuma uwar jam'iyya ta ƙasa ta sani fa cewa akwai wakilai wanda muke da su za su je su karɓan mana tsarin abin da yake a ƙarƙashin wancan tsiya-tsiya ɗin nan. Duk wani abu da ka sani akwai kiyatekar da za mu kira su zo su karɓe wannan abin su kawo shi wurin.
Bayani kake yi a dunkule, me kake nufi?
Ina magana ne akan sauro mai hana giwa bacci, yadda ya zo ya hoɓɓasa aka taimaki ɗan rediyo. Kuma ɗan rediyo yau na jihar Kano idan baka gode wa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba, to wallahi tallahi ka cika cikakken butulci.
Dama ba a taimakon 'yan rediyo sai lokacin buƙata ta su.
To ina aka taɓa taimakon 'yan rediyo? Ba wanda ya taɓa taimakon 'yan rediyo sai da suka ji wannan matsa ta yi yawa.
Ta jam'iyyar taku ta APC kenan.
Baka ji abin da yake faruwa ba a wajen sulhun, ana fitowa mai girma gwamna sai ake ba are mai nasara, ba are mai nasara. Ana jiran a ga wai ba are mai nasara ne na Nijar ya zo koko. Mai Mala Buni yana duba sai ga ai mai girma gwamna ne yake cewa Barau Jibrin ba are mai nasara. Ai jijjiga kenan ta NG sabo.
Wai su sannan da aka yi muku har yanzu tana ci gaba da kartar bayan ku kenan.
Mu dai muka karta su muka kai su ƙasa a siyasance, kuma siyasa yanzu jihar Kano APC ta wuce a hannun mu take, kuma za ta ba da ilimi, kuma za ta raba kuɗaɗe, za ta kula da harkar lafiya. Wannan notice take wannan gwamnatin akan ta a yanzu ba ku sani ba, kwanakin ta saura kaɗan saboda mun gaji da ita.
Musa Zankan Zaitawa daga APC ƙaramar hukumar Birni, shi ma dai Nasiru Babakato shigowa ya da godiya ga masu ruwa da tsakin APC Kano bisa wancan tallafi da gwamnatin ta yi a madadin ƙungiyar APC Media Forum.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da Ganduje, muna gode wa kwamishinan ƙananan hukumomi Kwamanda Murtala Sule Garo, muna gode wa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ɗan sarki jikan sarki, muna gode wa kwamishinan raya kaya da birane Musa S Kwankwaso, domin yadda suke tilifili media a madadin media gaba ɗaya wannan tagoman arziki da mai girma gwamna ya mana. Mun gode, mun gode, Allah ya saka alheri, Allah ya sa baba ya gawa lafiya.
Me aka yi muku?
Wannan abu ne wannan taimakon jihar Kano, ayyukan alheri da babai a jihar Kano, da yanda zai taimaka yan jam'iyya, da yanda ya taimaki yan midiya jihar Kano. Ina tabbatar maka duk wani ɗan midiya jihar Kano zai fara farin ciki, domin baba ya gwangwace mu da alheri. Da haka muna gode wa wa'annan mutane su hawaka kuma na yaƙi, musamman Abdullahi Abba, musamman kuma sanya labarai kuma Malam Muhammad Garba, domin wannan yan kwamiti sun yi tiri sun taimaki al'umma yan midiya, sun taimaki mutanen jihar Kano, an fito ayyuka, an taimaki ilimi, an taimaki lafiya, an gina mutane, an gina kasuwanci. Da haka mai gina gwamna Allah ya sa gama lafiya, Allah ya sa mutane
Amma ina kokawa da ragowa al'ummar jihar Kano da suke cewar ɓangaren ilimin da ɓangaren lafiya da kake magana ana samun matsaloli.
Ai wa'annan mutanen ba za ka su yan hasada ne, amma duk wanda ke jihar Kano ya san gina gwamna ya gina ilimi, ya san gina gwamna ya gina makarantu, ya gina lafiya, ya gina asibitoci, ya aika alheri. Wa'annan yan hasada ne ba ka su ba.
Batu ake na ilimi kyauta dole, amma in ka je makaranta an ce yara sai an dawo da su sai sun biya kuɗin makaranta.
Ai wannan ba wata, ni na ga maka ni ma na makaranta ne, kuma kai dan jarida ne, ka je ka ce makarantun nan gani ina aka ce ana biyan kuɗin makaranta. Ilimi dole ne a jihar Kano ko free education a jihar Kano. Tun da gina gwamna ya faɗa ba wata makaranta da ake biyan kuɗin makaranta a jihar Kano, free education ake yi. Da ka so in gaya maka wayannan yan hasada ne, amma muna godiya a madadin yan media gaba ɗaya. Ba ta gwamnati da ya taimaki yan media irin da karɓar Ganduje ba, ba ta wanda ya tsaya ya taimaki mutane, ya haƙo mutane irin kwamishinan Kano komi mutane sanin garo ba, ba ta wanda ka zo yan jam'iyya irin shugaban jam'iyya ya sa mu a jihar Kano dole Abdullahi Awad muke yi, domin shi ne samun rashin jam'iyya, shi ne samun rashin rediyo, shi ne samun rashin mutane, kuma shi yake faɗa da cikawa. Da gidan Allah baya magana biyu, baya magana ya canja. Ina tabbatar maka kurunkus a jihar Kano.
Nasiru Babakato daga jam'iyyar APC. APC da a ƙaramar hukumar Wudil aka jiyo Honorable Sunusi Sarkin Gida na wasu jawabai yayin wani taron mata da matasa da APC ta gudanar domin dai wayar da kai game da mahimmancin mallakar katin zaɓe a mazaɓar Ute da ke wannan yanki.
Kowa ya san a ƙaramar hukumar Wudil ya san waye sarkin gida da irin gudunmawar da yake baiwa jam'iyyar APC gaba ɗaya. Ina ƙara kira a gare ku da ku zama masu ɗa'a, masu biyayya, kuma ku ci gaba da wayarwa da matasa kai su zo su yanki katin zaɓe a hukumar zaɓe, ana nan ana ci gaba da bayarwa. Mu jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Wudil kan mu a haɗe yake. Ɗan sarki shine alƙiblar mu, kwamanda shine alƙiblar mu. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kowa ya san sarkin gida a ƙaramar hukumar Wudil Ganduje yake. Kuma ina ƙara kira da jagororin siyasa da suke ƙaramar hukumar Wudil su zo su taimaki wannan tafiya. Tafiya ce ta Murtala Sule Garo, tafiya ce ta mai girma gwamna, Tafiya ce ta ɗan sarki yaƙi. Ina godiya ƙwarai da gaske al'ummar Utai daga wannan mazaɓa ta Utai. Gobe muna mazaɓar ɗan kaza, idan Allah ya kai mu jibi za mu dinga haɗa mazaɓu biyu, mazaɓar Darki da Sabon Gari, za mu dinga yin bibbiyu har tsawon mu gama. Za mu ci gaba da wayarwa da matasa kai su san waye mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, gwamnan aiki, gwamnan matasa, gwamnan daraja al'umma. Sannan wannan kwamiti namu ya faɗaɗa ƙananan hukumomin Wudil da Garku. In har mutum Ganduje yake a ƙaramar hukumar Wudil da Garku, ya zo ya taimaki wannan tafiya ta gurguzun matasa 'yan jam'iyyar APC wanda suke kishin ƙaramar hukumar Wudil da Garku. Mu muna tare da mai girma gwamna, abinda Baba Ganduje ya ce shi zami shine alƙiblar mu. Muna nan muna tare da gwamna she abinda Baba Ganduje ya ce. Sannan na shiga rediyo na yaba mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa aikin kwanar garin Ali zuwa Ɗare da zuwa cikin garin Ali. Wasu 'yan gaza gani sun ce na kushewa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Wudil. To ni shugaban ƙaramar hukumar Wudil ba wani abu ya mun ba, ba laifi ya mun ba, ba komai ya mun ba, ni ya san masoyinsa ne.
Honorable Sunusi Sarkin Gida daga APC ƙaramar hukumar Wudil. Kuma irin wannan taro ya gudana a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na karɓar mabiya APC zuwa jam'iyyar PDP, inda yayin wannan taro aka jiyo Honorable Yusuf Ɗan Bagina na wasu jawabai.
Wanda yake tunanin yana jam'iyyar PDP Kwankwasi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, izo isa hannunsa kamar yadda muke da jajirtattun matasa waɗanda suka zo suke taimakon 'yan jam'iyya, suke so jam'iyyar PDP Kwankwasiya ta kai ga nasara, kamar irin Abba gaban matasan Kwankwasiyar Dawakin Kudu da Warawa, kamar irin Abba Makama Gano, irin Abdul Mummuni mai POS. Abdul Mummuni mai POS yaro ne matashi wanda a halin yanzu sakamakon injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauke shi ya biya masa kuɗin makaranta je ya yi karatu. Yau akwai ma'aikata a ƙarar mutum 10,000 a ƙarƙashinsa a faɗin Najeriya. Haka Abba Jagaba mutum ne wanda ya ɗauko dukiyarsa ta kasuwa izo ike taimakon jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Haka Abba Makama Gano mutum ne wanda yanzu a ƙarƙashin kamfanin Allah Rabi'u na Gogo, wanda ike shine MD na kamfanin. A yau ma'aikatan da suke ƙarƙashin wannan kamfani ma'aikata ne wanda ba za su lissafu ba. Wannan abubuwa ne na taimakon al'umma, abubuwa ne wanda ya kamata i zamanto duk wani mai kihin wannan jam'iyya izo a haɗa kai da shi domin a ciyar da wannan ƙaramar hukuma ta mu gaba ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti na karɓar 'yan jam'iyya mai albarka. Akwai ɗan majalisa mai ci wanda haka muka zo muka yi iya iyawa izama muna kira a gare shi. Wannan ita ce harka ta al'umma, wannan ita ce harka ta taimakon mutane. Muna kira a gare shi lallai kawo kansa cikin mutane, izo i taimaki al'umma domin mu kai ga jam'iyyar PDP Kwankwasiya ga nasara, ba dan komai ba domin a zo a gina tsarin abu nan.
Honorable Yusuf Ɗan Bagina kenan guda cikin masu busa numfashin PDP a yankin Dawakin Kudu. Shi kuwa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa jiyo shi aka yi na wasu jawabai yayin wani rangadi da yake yi zuwa ofisoshi, inda a wannan rana ya kai ziyara ofishin kokas na jam'iyyar APC yankin.
Yau shekara ɗaya mun ɗau wani sabon tsari kamar da ake cewa Kumbo da sabuwa. Mun ɗauki mazaɓin nan 11 ko ina lungu da saƙo muna kai gudunmuwa gwargwadon abin da ya samu. Da kima jagora, akwai masallacin Juma'a na garin Zawa ciki a jefan shekarawar shimfiɗa ce an auna, idan ma'aikata suka ce za su zo awu sun ma daina fitowa saboda sun gaji. Da kima jagora, ran da na ce a yi an yi an gama na biya. Idan ka tsallako Kumbo tsawon akwai garin Tsamawa, na yi musu asibiti sabo fil, na gina na gama na biya. Zan buɗe shi shi ma a wannan satin in Allah ya yarda. Ka san babban masallacin Juma'a na garin Kumbotso shekara 11 ba a taɓa sa masa fenti layi ɗaya ba, ba a taɓa mar komai ba. Na kashe wannan masallaci 6,800,000. Na gyara shi, na canja fentinsa, na canja komai, na yi mai shimfiɗa ciki gaba ɗaya da fitilu, ya koma kamar yau aka gina shi. A dai wannan maza ba akwai masallaci na cikin sakatariya ta kansa na fara. Da girma jagora, idan ka tsallako maza ba Dan Maliki, mun gina asibiti a garin Batakaye, mun yi mun gama, shi ma satin nan zan buɗe shi in Allah yadda. Mun gina makarantar Islamiyya a dai garin Dan Maliki 5,700,000, kuma na sa kujeru masu tsada, yara suna ciki suna karatu. Ita ma an gama, ita ma zan buɗe ta a wannan satin. Da girma jagora, saboda yanayin tsaro akan Western Bypass da Eastern Bypass, yau ina gina police station ta miliyan 21 a kwana shiga Dan Maliki. A garin Sheka, unguwar malamai, suna da matsanancin wahalar ruwan sha. Mun je mun gina rijiya mai amfani da hasken rana mai tankuna irin a saman nan.
Kammala jawabin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ke da wuya, Sai mataimakin sakataren Kokas Alhaji Idris Miko Mai Dubu yayi nasa jawabin.
Da ana fama da rigingimu a cikin faɗin wannan ƙaramar hukuma, amma wallahi tallahi go wannan bawan Allah da kuma shawarar da yake amfani da ita, wallahi kowa ya yi lif, ba wanda yake rigima sai dai ɗan kyahi da ɗan bakin ciki. Amma wannan ƙaramar hukuma wallahi in aka tafi a yanzu aka kwantar da hankali, wallahi za a samu abin da ake so, za a samu cikin nasara da izinin Allah. Shi wannan shugaban ƙaramar hukuma, abin da sa muke ƙara ba masa, ko baka ƙaunarsa, ba ta yana za a yi mutum ya zo a shekara ɗaya ya yi ga cikin wannan ƙauyuka da garirrika na garin dagatai da garin masu unguwanni da garin dagatai da kuma sako da sako yana akwati yake. Bawan Allah nan yana jajircewa kan karamar hukumar nan, yana kuma kawo aikin alheri. Domin na riga na san Tanka, abin da na san shi yaro ne mai zuciya wanda yake ba tsayawa yake sai gwamnati ta bashi ba, yana dan buge-bugensa a cikin jihar nan, abin da irin Gomo yana kawo cikin karamar hukuma. Mu mun san yana jiha take, mun san kuma yana ke taka cikin jihar nan, wanda yake idan aka ce da jiha za a dogara ma ai wannan abun, billahi la ilaha illa wannan abun da ake kawo ba za a same su ba.
Alhaji Idris Miko Mai Dubu kenan, mataimakin sakataren Kokas na APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa sai siyasar jihar Jigawa, inda tun bayan da ta bayyana a zahiri kan magajin gwamna Badaru daga tsakar gidan jam'iyyar PDP, magoya baya suka samu rabuwar kai game da tunanin rashin baiwa demokaradiyya 'yancinta. Ko da dai a wannan rana Umar Ɗanja na Hadeja ya shigo da sanya rigar kariya ga tafiyar tsohon gwamna Sule Lamido.
Tun da mutane suka gano akwai ɗansa da Allah ya wa daraja, ya wa karama, ya wa mutunci, ya wa ɗaukaka, hankalinsu ya tashi. Yanzu lokacin da tsofaffin ciyamomi na local gamman suka ba da sanarwar cewar sun haɗa kai gaba ɗaya sun tabbatar da Santuraki suke so, akwai wanda yake babba ne, sananne ne, yana daga cikin wanda shi ne a sahun gaba a wannan maganar rigima akan wannan, ɗora hannu ya aka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun shiga uku. Kaga ba wani abu ba ne, tsoro ne kawai na cewar mun an faɗa an nanata. Sule Lamiɗan nan abin ma da ya faɗa, ku je duk wanda kuke so ku je ku ba shi dama.
Ana zargin shi jagoranka Alhaji Lamido tun a wancan lokaci da ba a kuma mulki ba, APC ta ƙwace a mulkin daga hannunku. Akwai raɗaɗin cewa shi jagoranka Sule Lamido ya nuna wanda yake so domin ya ci gaba da abin da ya faru da farko.
Mu ne masu wanda muka da buƙatar Jigawa ta ci gaba, wanda muke son ilimi da ɗaukakar Jigawa ya ɗore, mu ne muke da buƙatar dole a ɗorar da ci gaban jihar Jigawa. Ba wanda yake wa kowa dole, in baka so ga jam'iyya nan kowace kake so ka je ka ɗauko mu zo mu buga da kai.
Sai dai kuma Umar Ɗanja na Hadeja na waɗannan kalamai a gabar da shi kuwa Bilyamini Ibrahim Excellency ke cewa matuƙar magana ake ta demokaradiyya, to wajibi ne a rinka gudanar da aikin jam'iyya a bayyane, ba wai kulle ƙofa da wasu tsiraru ba.
Na ga zama da shugabanni suka yi wanda mun faɗa a kafafen sadarwa na jajiga da muke da su a nan ma muke ga ya kamata mu kira wannan shugabanni cewa ba su da hurumin yin wannan abu. Idan kwa suna da hurumi, to su shugabanni ne, kuma kana shugaba a jam'iyya, wani mataimakin shugaba, wani sakataren jam'iyya, wani zonal chairman, wani waye da sauransu, kowa da mukami. To mu tunaninmu shine da za su je yin wannan taro za su zo da takardar cewa sun sauka daga wannan mukam sun koma Safat Group kuma suna goyon bayan wani, anan sai mu ce ba su yi laifi ba, amma muna ƙarƙashin su. Idan mu kuma za mu iya zuwa da wani ko wasu za su shigo, to ta ina? Sannan waye zai shigo PDP a lokacin da shugabannin jam'iyyar PDP suka yi declaring
Ba su da hurumi a matsayin su na shugabanni su je su yi wannan taron? Shi taron na menene?
Taro suka yi, an yi zaɓe a Gwaram by election nawa suka ba da, an yi zaɓe a Kafin Hausa by election nawa suka ba da, an yi zaɓe na Dan Tiye Garki Babar nawa suka ba da. Ita kanta jam'iyyar ya ake aka samu. So da ina kira da waɗannan shugabanni a ƙarshe su gane abin da suke kuskure ne, su kuma gaggauta neman afuwa da yafiyar 'yan jam'iyya, domin sun bar layin shugabanni sun bi layin ƙungiyoyi. Mu kuma muna son jam'iyyar mu, muna son mu nasara, muna son mu ci zaɓe. Hakika wannan hanya kuma ba ita bace. So da duk masoyin gaskiya an kai ba dai ba zai gaya ma. Kuma muna nan a PDP, muna nan muna tare da su a matsayin su na shugabannin mu, kuma muna jira mu ga dawowa da za su yi su ba mu haƙuri na abin da suka mana. Jam'iyyar tamu ce, da mu ake yi, da mu ake kula, da mu ake kitsawa, kuma muna son ta, kuma ba za mu bata ba, kuma cikin ikon Allah, Allah zai yi ikonsa, ko da ko ba abin da suke ra'ayi ba ne, tunda jam'iyyar ta mutane da yawa.
Bilyamini Ibrahim Excellency daga PDP jihar Jigawa. A nan kuma a wani labarin, wata babbar kotun jihar Kaduna da ke zaune a Zaria ta bayyana dakatar da Sanata Bello Hayatu Gwarzo daga shiga cikin hurumin jam'iyyar PDP, tare da umartar shugabannin PDP Kano da su tsaya akan wannan hukunci, sakamakon yadda aka zarge shi da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa ta hanyar antifati da kuma ganowar alaƙa ta kai tsaye da wasu daga cikin jami'an gwamnatin Kano. Kuma cikin wannan oda Har da batun dakatar da Sanata Bello Hayatu daga tsayawa wata takara, wato dai ba zai zaɓa ba kuma ba za a zaɓe shi ba har sai zuwa ranar 14 ga watan Maris, inda kotun za ta fara sauraron shari'a. Kuma dakatarwar ta fara ne daga mazaɓarsa ta Gwarzo da ƙaramar hukuma da kuma jiha baki ɗaya. Hakan dai ya biyo bayan ƙarar da wani ɗan jam'iyyar PDP, wato Malam Idris Abdullahi, ya shigar gabanta.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.